Assalamu alaikum, sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, kamar yadda muka muku alkawali, Sheikh Yakubu Saibu Raddi, almajiri na Sheikh Dr. Abdul Jabbar Ibni Sheikh Nasir Kabara, yana nan tare da mu. Zai shiga da mu cikin kogo Ashabul Kahf, wannan kogon nan da Sheikh Abdul Jabbar ya kafa. Me ke cikin kogon nan? Wasu mutane suka ce wai wannan kogon nan kowane irin mutum ka gan shi wurin nan, ka ga mutumin Izala. Eh, na ce Izala, wai akwai wani ya ɓoye, amma Izala. Na ce a, wai ka ga mutumin Shi'a, wai ka ga mutumin Kadiriya, wai ka ga mutumin Naskabandiya, mutumin wato Tijaniya, wa dukansu suna cikin kogon nan wanda Sheikh Abdul Jabbar ya kafa da aka sani da sunan ƙungiya Ashabul Kahf daga Kano State, Nigeria. Wai kowane mutum ana karɓan shi, a ta wa'anda yake an san su da bakar magana game da matayen manzan Allah, wai suna zage matayen manzan Allah ne karara, su zage sahabbai, amma wanda suka je wurin kogo nan, wayan kogo sun buɗe ƙofa suka ba su kujerar zama, kuma ba ganyen kogo na cewa kamar maganar da suke yi game da matayen manzan Allah nan bai kamata ba su bari. Ana tambayin shin yan kogon Ashabul Kahf, ƙungiyar Sheikh Abdul Jabbar, sun yadda da wannan akidan da aka zo da shi nan ne? In dai an zauna tare da waɗanda suke da wannan fahimta, ba wani saɓani, ba wani jayayya, wai in ji wasu suka ce wai wato fahimta da yake nan, bi ma'ana Ashabul Kahf, yan kogo, suna riƙe da wannan fahimtar nan. To wannan bawan Allah ya warware muna maganan nan. Sheikh Yakubu Sahibu Raddi ya muna bayani. Za mu mishi sallama yanzu nan. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Yakubu Sahibu Raddi, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sheikh Mustapha Fuad Umar, barka da warhaka.
Godiya muke, Sheikh, da ka zo ka join mu on Qibla FM. Mu have wannan discussion, mu fahimci wannan very important topic. A matsayinka na almajiri wato na Sheikh Dr. Abdul Jabbar wanda ke Kano State, Nigeria, kai kuma dan kogo ne, kana cikin Ashabul Kahf kuma kana wazi. To wazi dai wai ya yi kyau, musulmi dai malami mai wazi, wai musulunci na so haka nan. Amma wasu suka ce wai akwai wani double standard, wai cikin Ashabul Kahf, Ashabul Kahf tana cewa kaman tana tare da kowa, tana da kowa, amma cikin kowan nan shi aka ce wai akwai waɗanda suke bakar magana game da matayen manzan Allah. Sun ce su yan shiya ne, kuma shiyan ɓangaren da suke da wannan fahimtar nan, amma suna cikin Ashabul Kahf. To zaman da suke da Ashabul Kahf, waɗanda suke da irin wannan fahimta, wasu ba su ganyen Ashabul Kahf suna buge bayan su kamar wannan wato stalin nan bai dace ba. A nan suka ce wai fahimtar Ashabul Kahfin nan, wato yan kogon, wai shine a yi bakar magana ga matayen manzan Allah da sahabai manzan Allah da aminan manzan Allah da iyalin manzan Allah, wai duka an yadda a yi wannan abin cikin kogon. Sheikh Sahibu Raddi, ina so ka buɗe muna da bayani, shin wannan gaskiya ne abin da ake fada game da kogo Ashabul Kahf? Menene wato response 'yan sanda zaka ba mutane kan wannan ɓangare, wannan tambayan ga, sannan mu ci gaba? Bismillah, Sheikh.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alqa'ilu fi kitabihi al-aziz: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الحبيب المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين ساداتنا الأئمة وعلى أصحابه الأكرمين الذين آووه ونصروه وما بدلوا تبديلا. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
To Sheikh Musta Fuad Umar, ina yin jinjina da kuma godiya da aka gayyace ni aka ba da wannan dama domin wato sharhi akan wannan amsa ko kuma ce bayani akan wannan tahaddi ko ƙalubale da ake yi ga ita wannan tafiya mai albarka ta Ashabul Kahfi war Raqim, wacce Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar bin Muhammad Nasiru Kabara ya assasa ta tare da manufofinta da ahdafinta waɗanda suke maɗaukaka. To da farko na ji a gabatarwa an yi bayanin cewa in ba da amsa akan wannan tambaya da aka yi, kana a ci gaba ko a ɗora cikin wato bayani da kuma tambayoyi da amsoshi da kuma ƙalubale da warwara a kansu. To amma ina so ara min dama 'yar kaɗan domin na yi shimfiɗa a kan wato hadafi na ita Ashabul Kahfi war Raqim daga bakin mu'assisinta, wanda akan wannan hadafin yake tafiya, kuma akan wannan hadafin yake rantsar da dukkanin wani wa'izi da zai yi tafiya a bisa wannan kira nashi, kira na Allah, kira na manzon Allah. Kuma wannan batu nashi da zan karanta, wanda a cikinsa hadafin tafiyar take kunshe, ya kira dukkanin wa'izai na cikin garin da yake zaune ko jihar da yake ciki ta Kano da sauran wa'izai da suke sassan Najeriya, ya danƙa musu wannan baitoci domin su zamto su ne fitila a bar haskawa da kuma tsara musu gwadaban da za a tafi a kai wajen kira zuwa ga Allah ta'ala. Ya kira ta da suna Nibrasu Da'awa, wato fitila ta kira zuwa ga Allah. Manhaji da salo da Ashabul Kahfi take tafiya a kansa wajen kira, wanda wannan shine zai haska wa duniya waye dan Ashabul Kahfi, waye ba dan Ashabul Kahfi ba. Domin ko addinin Musulunci a bisa asali akwai waɗanda suke amsa sunansa a suna isman, amma kuma haƙiƙatan su ba musulman ba ne, ba ma iya musulunci ba, hatta kalmar shahada akwai waɗanda suka furta ta, Allah ta'ala ƙaryata tasu shaidawar saboda ba gaskiya suke ba. A zahiri ne suke nuna suna tafiya a kan ko sukan iya furta ita wannan shahada, amma kuma a baɗini madmuninta haƙa'iƙinta ƙarya suke, ba su yadda da ita ba. Wannan shine abin da za mu fahimta cikin faɗin Allah: idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Haka Allah ya faɗa. To don haka sanin wannan manhaji na tafiya shine zai sa duk wanda ya sauka daga kan wannan layi, to ko da ya kira kansa ɗan Ashabul Kahfi ko ɗan kogo, lalle baya cikin wannan kogo. Kuma da farko, kafin in kai ga karanta wannan manhaji, duniya ta sani cewa Maulana Amir Wa'izina ya zaɓi sunan Kahfi saboda ya ga cewa a ayarin bayin Allah salihai da Ubangiji ta'ala ya ambace su cikin Ƙur'ani, Ashabul Kahfi akwai wata miza da take da shi wanda sauran ayarin bayin Allah salihan da Allah ya yabe su cikin Ƙur'ani ba su da shi. Amma ita Ashabul Kahfi Allah ya mata wannan arzikin. Tafiya ce wacce hatta dabba sai da ta shiga ciki, kuma sai da Allah ta'ala karrama ita wannan dabbar da duk irin abin da ya karrama su wa'annan mutane salihai waliyai bayan Allah. An san kissar abin da ya faru da su na shiga kogon nan bayan kowa tashi ta kawo sa akan manufa ɗaya, akan ya za a kaɗaita Allah, akan ya za a barranta ga bauta wa dukkanin wani ba wanda ba Allah ba, ya za a fita daga ƙarƙashin bautar wani mahaluki a dawo ƙarƙashin bautar Ubangiji ta'ala shi kaɗai, a kaɗaita shi da itikadi, a kaɗaita shi da ibada. Akan wannan Ashabul Kahfi suka haɗu, kuma hatta dabba mai suna kare ta shiga cikin ayarin, kuma Allah ya yi mata tagomashi ko ya yi wa karen tagomashi irin wanda ya yi wa nan bayan Allah salihai. Shine faɗin Ubangiji ta'ala a cikin Suratul Kahfi ɗin da Allah ta'ala ke cewa wa kalbuhum basidun zira'aihi law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamullita minhum ru'uban. Tunda Allah ya ce daga cikin abin da ya ba su na karama tahsibuhum aiqadan wa hum ruqud, zaka zaci cewa a farke suke alhali kuma suna bacci. To sai Allah ya ce wannan karamar shi ma karen da ya shiga cikin ayarin sai da Allah ya karrama shi. Daman an ce idza sakhara al-ilahu unasan bi sa'idin fa innahum su'ada. To hatta dabba da ta shiga cikin ayarin sai da Allah ya sa ta zamto ya albarka. Shine Allah ce kalbuhum basidun zira'aihi bil wasil law tala'ata alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita ko mulita minhum ru'uba. To daga nan ne Maulana Amir Wa'izina ya samo tushen sunan da ya dace ya ajiye wa tafiyarsa, saboda tafiya ce wacce ya kamata a yi ta tsantsa ta Allah ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce babu wani ra'ayin riƙau a cikinta, babu wani siyasar addini a cikinta, babu wani ɓangarancin addini a cikinta. Tunda a lokacin da Maulana Aminu Wa'izina shekara 30 baya yake karatu a makarantar Ma'ahadu, wannan makaranta sai Allah ya mata arzikin amsawar dukkanin ɓangarorin addini, musamman ɓangaren ɗariƙun sufaye, ɗariƙar Ƙadiriya da yake intima'i zuwa gare ta, ɗariƙar Tijjaniya, ko in ce 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan ɗariƙar Arusiya da Shaziliya, kai hatta wasu 'yan salafiyan da suke neman gaskiya, sai Allah ya azurta wannan makarantar da irin waɗannan bayan Allah. Sannan kuma ya kuma azurta ta hatta da 'yan Shi'a, su ma suka amsa kiransa. To wannan ita ce ta sa Maulana Aminu Wa'izina tun gabanin amsawar salafiyya zuwa gare shi ko ba'adinsu da 'yan Shi'a, ganin cewa ɗariƙun sufayen nan kamata ya yi su zamto tsani da sanadin haɗe kai, kuma duk wanda ya san rayuwar Kano da tarihin sufanci da ɗariƙu ya san irin marƙabin da aka dinga kutsawa ta cikinsa da wahalhali na ƙoƙarin kawo ɓangarancin ɗariƙu a wannan mahaifa ta shi Maulana Aminu Wa'izina, wato Kano kenan. Don haka ne shi kuma da Allah masa arziki da ilimi da baiwa ta kowanne ɓangare, wannan ta sa ga to wanne suna zai darja tafiyar da shi don ta zamto tafiya ce da ba ta bayan wani ɓangare banda wani ɓangare, ma'ana dai yadda za a haɗu a tafi baki ɗaya. Al-muslimu akul muslim, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum. Da haka sai ɗauko wannan tafiya, ya ɗauko sunan Ashabul Kahfi war Raqim domin a nemi albarkar wannan sunan, sai ya sa tafiyarsa Ashabul Kahfi war Raqim. Wannan shine ainihin ba'isi da yasa aka ɗauko wannan sunan. Kuma alhamdulillahi duniya tana shaidawa, duk mai adalci zai ce wafaqal hiza'ul qadama, lalle takalmin ya yi wa kafar daidai. Wannan sunan da aka zaɓo ya yi kyau kuma ya yi albarka, tunda kwabo da kwabo ana masala abin da wato ko manufar da ta haɗa wa'incan bayan Allah. Shi ma wannan kogo a yau an wayi gari yana dunkule bayan Allah a kan kiransu zuwa kalma guda ɗaya, zuwa wahada islamiyya Wacce kuma alhamdulillah duniya tana shaidawar haɗewa. To da fatan ana ji na, Dr. Fuad Umar.
Duniya na tare da kai, suna sauraron ka kai tsaye on Qibla FM. Bismillah.
Kai tsaye yanzu zan shiga cikin ita wannan Nibrasu Da'awa wacce ambatanta ya zo ɗazun nan a baya. Ga tsarin kiran, ga tsarin tafiyar Ashabul Kahfi, tunda ita daman tafiya ce ta kira zuwa ga Allah. To ga tsarin yadda ake kira. Duk wanda tsarin kiran ya masa ya amsa kuma ya tafi akan wannan tsarin, to shi ake kira ɗan Ashabul Kahfi warraƙi. Wanda kuma ya amsa sunan amma fa baya tafiya akan tsarin, to wannan kuma ba ɗan Ashabul Kahfi bane, ko da ya amsa sunan Ashabul Kahfi. Kamar yadda a musulunci mun sani manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya yi tafiya da munafukai, yanzu nan na karanta idza ja'akal munafiqun, ya yi tafiya da munafukan da basu yadda ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci. Allah ya faɗa, amma manzon Allah ya yi tafiya da su. Alam tara ila allazina yas'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qabl yuriduna an yatahakamu ila at-taguti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Har a ƙarshe dai Allah yake ba su wani hanzari, yake buɗa musu ƙofar tuba, yake cewa wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah walau annahum izalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lakum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Kai farfajiyar manzon Allah alaihi salatu wassalam tana ba da mafaka har wanda bai amsa sunan musuluncin ba ma. Allah ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka, in ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi jiwaraka ya Rasulullahi, ya nemi fakuwa da kai, fa ajirhu, to ba shi mafakar, hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amanahu, ba shi mafaka har ya ji zancen Allah, kuma in ya tashi tafiya isar da shi zuwa ga matsiratarsa inda ba zai samu razani da farmaki akan hanya ba, har inda zai samu amincewa kai masa wannan rakiya. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. To dan haka Maulana Amil Wa'izi ne ya buɗe wannan Nibrasu da'awar da ya kirawo mu ya danka mana ita. Tafiya ce ta Allah ta manzon Allah, ga manhajinta. A taƙaice zan karanta 'yan baituttuka 'yan kaɗan don su zamto shimfiɗa. Yake cewa man mubligun qaumi wa ikhwata mazhabi anna tasalluta dalhatun la tuthmiru maddinu ra'ayun yarta'ihi mu'ayyidun li aqidatin yaɗu ilaiha al-mazharu kalla wala aqwalu man narda bihim nassun alal baqina hatta tu'saru inna ad-dalil al-mustaqim huwa alladhi fil ayi wal athari sahha al-makhbaru wa ata bi isnadin sahihin qad rawal athbatu marfu'an wa barra al-mukhbiru qala al-ilahu aw ar-rasulu Muhammadun siyama idha tabada fadhalika ajdaru. Amma allazi yarmi bi sahmin khalin amma huma qala fasahamun abtar. To wannan baituka duniya ta sani a su ne manhaji, duk da ba wai iyakacin su kenan ba, amma waɗannan inda na karanta ɗinnan su ne goshin karan na tafiyar Maulana Amil Wa'izina da kuma gwadaban da ake so duk mai kira da sunan Kahfi ya hau kansa. Me yake cewa? Ya ce wa zai isar wa al'ummata, mutan garina, mutan ƙasata, mutan duniya, wa zai isar musu da saƙo da ikhwata mazhabi, ‘yan uwan mazhabata wanda suka ce su ma sufaye ne ko ‘yan ɗariƙu ne, a gaya musu annat tasalluda, cewa ƙarfa ƙarfa ɗalhatun farar ƙaya ce la tusmiru, da bata fure bata ‘ya'ya. Wato addini ba ƙarfa ƙarfa ba ne. Sai ce maddinu ra'ayun, shi fa addini ba ra'ayi ba ne ko mujarradin ra'ayi, yarta ihi mu'ayyidun li aqidatin, wanda mai ƙarfafa wata aqidarsa zai kawai ra'ayantu da ra'ayin da ya ga dama, ya du'u ila al-mazhab, wanda kuma mazhabi yake zuwa yake kira zuwa gare ta. Kawai wata alama ko wani bajo wanda in mutum ya siffanci da shi kawai ya zama mai aƙida kaza ko ya zama shine ma'abocin kaza. Wato dai masu kira zuwa ga addini da mazhari.
Ko a ce mazhari gemu, ko a ce mazhari ɗage wando, ko a ce mazhari suna ahlu kaza, ahlu sunna, yan kaza. A'a, ya ce a gaya wa duniya addini fa ba kawai ra'ayi ba ne da mutum zai ƙarfafa aƙidarsa da mujarradin ra'ayi, wanda kuma mazhari yake zuwa yake kira zuwa gare ta, ba aiki ba. In zaka koyi miliyan kana cewa kai dan sunna ne, ahlu sunna ne, in fa ba aikin annabin kai ba, wannan sunan fa ba zai naɗa ka a turbar sunnar Manzon Allah ba alaihi salatu wasalam. Ke ce kalla hayyala wala aqwalu man naddabi, zantuttukan malamai da shehannanmu da muka yadda da su ba za su taɓa zama nassun, nassi ne da za mu hukunta wasu da shi ba, shine alal baƙina, akan wasu wanda ba mu ba, a hatta tu usaru, sai dai idan yana da madogara shi wannan nassin na shehunan. Don shehuna ya ce kaza, to in dai nassi ne nashi ba madogara daga Ƙur'ani, ba madogara daga ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ingantacciyar riwaya, to fa ba zai taɓa zama nassi ga wasu ba, ba zai yi mu hukunta wasu da shi ba. Dan kawai mujarradin shehu na ya ce kaza, wancan ma na da dama shi ma ce shehunsa kaza ne ko shehunsa ya ce kaza. Amma idan ya kasance shehu ya dogara da aya ne ko ya dogara da ingantacciyar riwaya, to kuma daga nan zance ya tashi, ya zama ba nashi ba, ya koma na Allah inda aya dogara, ya zama na manzon Allah idan da ingantacciyar riwaya ya dogara. Sai ce inna dalilal mustaqima, shi fa miƙaƙƙen dalili, huwa allazi fil aya, shine fa wanda ake lalubo shi a samo shi a cikin ayoyin Alqur'ani wal asari, da hadisan manzon Allah. Amma sai ce sahhal mukhbiru, sahhal mukhbaru, afwan, sahhal mukhbaru, amma zancen da ake rawaita ya zamto ya inganta. Bayan nan wa ata bi isnadin sahihin, ya zamto ya zo da ingantaccen isnadi, qadara wal asbatu, da tabbatattu amintattu magaskata suka rawaita, marfu'an, kuma suka ce daga manzon Allah. Amma fa wa barral mukhbiru, mai ba da labarin shi ma ya zanto ya kuɓuta daga wani aibu, annabi bai aibanta shi ba ko Qur'ani bai aibanta shi ba. Barral mukhbaru shine abin da ake ba da labarin, barral mukhbir wanda yake ba da labarin. Wannan shine madogarar da Maulana Amir Wa'izi ne yake tafiya akan ta, kuma ya ce duk duniya wa'izansa su tafi akan ta. Na ɗaya shine sahal makhbaru, abin da aka ba da labarin, ismul maf'ul, wato ita riwayar ya zamto ta inganta, ko isnadi ya inganta, to ya zamto abin da aka rawaita ya zamto ingantacce ne da inganta manzon Allah, ma'ana yayi daidai da Qur'ani ko kuma yayi daidai da hankali da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a riwayar da Darimi ya kawo daga Sayyidina Al-Abbasu, Sayyidina, afwan, Abdullahi dan Abbasu, yake cewa idza samitumuni uhaddisu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, in kun ji ni ina zantar da ku daga annabi, falam tajiduhu fi kitabillah, abin da nake gaya muku ba ku ga madogararsa a Qur'ani ba, aw hasanan inda nasi, kuma wannan abin ya zamto ba mutunci ba ne a wajen mutane, to fa'alamu, ce ina shaida duniya ku sani, anni kazabtu alaihi, na yi wa annabi ƙarya. Ya faɗar da kansa dan annabi ya cira ta ya ɗaga. Wannan ita ce haƙiƙa. To da haka ya ce wa sahal makbaru, zancen da za a bayar da labari a kansa za a faɗa, to zanto ya inganta, kamar yadda shi ma kuma barral mukhbiru, mai ba da labarin shi ma zanto mutumin kirki. Qala ilahu, ya ce to menene fassarar duk wannan zance da nake yi, al'ayi wal asar? Yace qala ilahu, shine fa faɗin Allah madaukakin sarki, abin bauta da gaskiya, awir rasulu, ko kuma zancen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace siyama, ballantana ma, idza atadada, idan suka ƙarfafi juna, aka samu ga aya ta faɗi zance, annabi kuma ya ƙarfafi wannan aya din, to fa zalika ajdaru, to kuma wannan shine yafi kyau da a sa a sawun farko wajen ihtijaji, wajen kafa hujja, wajen yin dalili. To wannan shine a taƙaice Nibrasu Da'awa, wato fitilar kira zuwa ga Allah ta'ala, wanda Maulana Amir Wa'izi ne ke tafi a kanta, kuma dukkanin wa'izi.
Ake so ya tafi akan wannan kira, ba ma na Ashabul Kahfi ba, duk na duniya ma. Wannan ka'ida ko da ruwan gwal ta cancanta a rubuta ta, a ɗora ta a Ka'aba dan musulman duniya da muminan duniya in sun zo su dinga karanta ta. To wannan shine manhajin da ake tafiya a kai. Kenan duk abin da ya zamto ƙur'ani ne ko kuma a'a riwaya ce ingantacciya wacce marawaicinta ya inganta, ita kanta ta inganta, ta mutunta Annabi, ƙur'ani ya ƙarfafe ta, to wannan ita ce abin tafiya a kai. Wannan shine tsarin tafiyar Maulana Amil Wa'izi. Don haka batu a ce akwai kogo ya tattaro al'umma, ya tattaro 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan Ƙadiriya, 'yan Nakshabandiyya, 'yan Shaziliya, Arusiya, Shi'a, Salafiya, da ma dai duk wanda ba a sani ba duka, idan mutum ya sha'awanta ka gan shi a wannan kogo, to ya yadda da wannan salon da ake tafiya a kai, ya yadda a ɗaukaka wanda Allah ya ɗaukaka da manzon Allah, ya yadda a ajiye wanda Allah da manzon Allah ya ajiye shi, duk irin ƙalubalen da zai biyo baya. So wannan shine tsarin da Ashabul Kahfi take tafiya akai, kuma wannan shine ya haifan mata da samun al'umma daban-daban daga ɓangaren wato mazahib da kuma ɗariƙu da kuma fahimta daban-daban a cikin wannan kogo wanda yake kogo mai albarka. To wannan shine a taƙaice. To gabanin mu kai ga kan ainihin shi topic ɗin, na ga ya wajaba in yi wannan gayaunar, in yi wannan shimfiɗa domin duniya ta gane me dalilin assasa ita Ashabul Kahfi, kuma sannan me hadafin da ita Ashabul Kahfi war Raqimi take tafiya a kai, wanda zai haskaka wa mai tauraro ya gane dalilin da ya sa wannan kogon ya zamto kwale-kwalen Annabi Nuhu, babu wanda babu a cikinsa. Wannan kenan. Zan saurara domin kila a ƙara setawa don a tafi akan a ƙunarin batu ɗin da ake so a shiga cikinsa. Na.
Awesome. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Sunana Fuad Umar, tare da mu kuma Sheikh Yakub Sahibu Raddi, almajiri na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ina ce ya yi magana da ilimi da kuma kwanci hankali, ya fahimtar da mu dukanmu wannan jijiyan wato kogon, ya bari mun fahimci kan wannan jijiyan. Domin Sheikh Sahibu Raddi, kaga itace, in kana son ka gane inda wato itacen ya fito, dole shi ka duba jijiyan. Duka fruitin da yake zai bai dole jijiyan ne. To ka bari mun fahimce jijiyan, bi ma'ana da niyan abin da yasa aka shuka wannan 'ya'yan ya zama itacen, da niyan shi, niyya ne da yake abin da Alkur'ani ya yarda da shi da hadisan manzon Allah ya nuna kan shi za yi tafiyan nan. To Sheikh, kamar yadda dai muka sani dai a musulunce, wai zagin mutum wanda yake ba kowa ma ba, wai bai da kyau a musulunce, bi ma'ana haramun ne. Amma in dai mai shi ya zage ka, kana karama yanda yi maka, addini kuma ya nuna kaɗan. Amma kan banza ka tashi ka je ka zage wani, ka ci mishi mutunci, wai bai dace ba. Kuma wanda ya yi maka ma, wai ka yafe ma yafi sha baka lada, amma karama kuma do an yi maka ba laifi, amma wai yafuwan yafi alkhairi, in ji musulunci. To sai ga wasu kuma suna magana game da uwayen muminai, misali Saida Aisha, Saida Hafsa, Saida wato ga sunan dai, amma mu doki guda biyun ga, domin wasu da suke cikin kogon nan suna cewa kamar su kuma suna cin kogo amma Shi'a ne, amma irin Shi'a da suke muna nama wa'anga matayen Manzon Allah da kalima ne. Domin na ce irin wannan Shi'an ga, ina faɗi wani domin in yi adalci, domin na san wasu mutanen Shi'a da ba su tare da irin wannan bakar magana game da matayen Manzon Allah. Ka gane? Shi yasa ya kamata in na fada in nuna waɗanda ke yi. To in suna cikin yan kogon, cikin kogon, ga sunan tare da yan kogon duka da ana cikin kogon, shi aka yi wani abu haka nan. Wasu na gan kamar ya kamata a gan yan kogon suna wazi, suna buga bayan masu yi haka nan. Wai me yasa ake shuru? In dai abin nan ba shi cikin tsarin kogon, me yasa ake shuru? Wurin nan da ke shige ma mutane duhu, shiru kuke yi ne? Kuma menene ma'anan shuru? Shi nake son Sheikh Saibu Raddi ka ba da amsa game da wannan tambaya. Na'am.
To alhamdulillah, wannan tambaya na fahimce ta ƙwarai, kuma daman na san gaba ɗaya shi topic ɗin inda ake so a dira kenan. Amma waccan shimfiɗa da nai tana da mahimmanci matuƙar gaske, saboda a yau ne wani ma zai san yanda aka yi aka dasa ita wannan saiwa ta Ashabul Kahfi da kuma manufarta da abin da take tafiya izuwa ga gare shi ko take kira izuwa gare shi. To idan muka dawo wannan batu, ina son mutan duniya da suke sauraron mu a daidai wannan lokaci su bani aron kunnuwansu dangane da abin da ya shafi ƙorafin da wasu suke yi, wanda yanzu ike jinsa kana ambatan shi, kuma lallai ka ambace shi saboda duniya ta maka ca a matsayinka na mai gabatar da program a gidan rediyo a mustawa na alam. To ga warwarar wannan tuhuma kamar haka. Na ɗaya dai, mu kira na Ashabul Kahfi war Raqim tafiya ce wacce ba ma aibata kowa, ba ma zagin kowa. Duk wanda ka ga an yi wani abin da ake ganin kamar cewa an aibata shi, to gaskiya a muƙabalin ɗaga darajar Manzon Allah ne, wacce kuma ta kasance ba zai yiwu ba a ɗaga wannan darajar ko kuma a kankare wata ƙazanta da aka yaɓa Manzon Allah, dole sai ta kan wannan bawan Allah ko bayin Allah. To garin ajiye su a gefe ko bahasi ko ta haƙiƙi don a ɗauke wata ƙazanta da aka yaɓa Manzon Allah ko kuma a ɗaga darajar Manzon Allah, sai a ga cewa kamar an taɓa ne da gangan da ganganci, ko kuma a'a daman manufar a ci zarafi ne, amma ba haka ba ne ko kaɗan. Wannan ke dangane da matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan da duniya za ta yi adalci, ai da farko bara mu saba misali da shi jagoran tafiya baki ɗaya Maulana Amil Wa'izi, da ko uwar muminai na Aishatu radiyallahu ta'ala anha, wacce inda mai ƙalubale ya san irin yanda Maulana Amil Wa'izi ne ya kai matuƙa wajen ɗaga darajarta da kuma gwaɓar 'yan shi'an da suke zaginta da nuna musu kuma hanzarinta, inda akwai wani abu da suke gani ta yi na laifi, amma fa ga wani hanzari da ya kamata ko ya wajaba ma su kalle shi da kyau a gefe guda. To lalle Maulana Aminu Wa'izi ne ya fito da wannan. Ba ma Maulana Aminu Wa'izi ba, ko ni a 'yan kwanakin nan, ina ga a farkon watan Rabi'ul Awwal, na yi wa 'yan shi'an da suke zagin na Aishatu a muƙabalin wato ganin cewa ta nuna wani abu kamar na ƙiyayya ga Ahlul Baiti ko kuma kususan Imamu Aliyu Maulal Muminin, na ja hankalinsa akan cewa fa a gefe guda mu ga wani abu da ta yi wanda muka yadda da shi a matsayin hanzarin da ya kamata a bata. Na'am, ai malamai su suka rawaita, muhaddisai da hafizai su suka rawaici abin. Kaga me yasa suka rawaita? In aibi ne a gare ta, kaga su suka ambata. To amma a gefe guda muna ganin ga wasu al'amura ko wasu abubuwa da ta aikata wanda wannan abun kuma ya wajaba mumini ya bata hanzari.
Ya wajaba mumini ya kalli wannan abun kuma ya ga hanzarinta. Mutum ne ya yi abu kuma daga baya zo ya yi nadama, ya kamata kai da ba Allah ba ka masa hanzari, ko Allah ma yana yi wa mutum hanzari. Wannan Maulana Aminu Wa'izi ya bi wannan karatu, mu ma kuma muna biya shi kuma muna gwaba. Sai dai mai ƙalubale da tuhuma, wala Allah baya bibiyar mu ne. Inda yana bibiyar mu zai ga inda koda wanda muke tare da shi ne ya sauka daga kan layi, muke yin nasiha billati hiya ahsan, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Misali akan kadiyar na Aishatu radiyallahu ta'ala anha, ai kaga batun abin da ya faru da ita da tsakaninta da Imamu Aliyu, ai kaga duk abu ne wanda yake muƙaddari. Daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ayyatu kunna sahibatu aljamalil adabdab. Manzon Allah ya faɗa, wace ce wacce take ma'abociyar raƙumi mai gashi ko mai gizar gashi, za ta fita har karnukan hau abu za su yi haushi. Kuma lokacin da ta fitan nan, lallai da ta je daidai wannan wuri domin mu'jizar manzon Allah ta tabbata yanda ya faɗa kwabo da kwabo, tana zuwa wannan waje da ta ji wannan sai ta ce ina ne nan? Sai aka ce hau abu. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ma azunnuni illa raji'a. Ta ce ina gani komawa zan yi. Ahmad ya kawo wannan a cikin musnadinsa, Bazaru ya kawo, Abu ya Ala da ke irtijali ne, ba buɗe hadisan na yi ba, ba buɗe hadisan na yi ba, wannan irtijali ne kawai nake kawowa. Amma dai ta faɗi wannan wanda ya kamata ya zama hanzari, sai har da maziga suka ƙara ziga ta, suka ƙara hankaɗa ta, ta je ta kaga wato ba bisa ganganci ba ne, tunda ta ce ma azunnuni illa raji'a. Tunda za mu ga cewa ai akwai batu akan cewa ta ce babu abin da tana magana, in ban manta kisar ba, da ɗan uwanta wanda ake masa kunya da Aba Abdulrahman, tana cewa da shi, me ya hana ka lokacin da zan tafi ka hana ni fita? Me ya hana ka ka hana ni fita? Ya ce ai na ga akwai mutumin da ya rinjayi tunaninki. Wannan fa bayan ai take cewa me yasa baka min shawarar kar in fita ba? Me yasa baka ma hana ni ba kar in fita? Kaga na ɗaya dai bayan da za ta yi sai ta fita, tunda manzon Allah ya faɗa, ya ce akwai abin da zai faru da ita da Imamu Ali, kuma yana gaya imamin a gabansa a gabanta. Ya ce ni kuma inni idan ashqahum kenan, na zama matsiyacin su kenan, na tsiyata kenan ya Rasulullahi da iyalin ka. Ce kwantar da hankalinka, kai dai in ya faru abligha ila ma ammaniha. Kuma yayi dan haka take ban Imamu Ali, take cewa ma yakun aliyan falan yakun gaddaran, duk yanda al'amarin Ali kasance, Aliyu dai bai taba zama mai da wannan. Tana faɗa a gindin kabarin dan uwanta Abdulrahman, a gindin kabarin take tana maimakon aji tana rasayin dan uwanta, sai gashi kuma tana yaban Imamu Aliyu. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, a dalilin wannan abin da ya faru, duniya ta gane Maulana Aminu Izina ya biya karatu daga cikin hanzarin da ya kamata a bata, sai da ta hukunta kanta da kada a binne ta kusa da manzon Allah. Ta ji kunya, ta ce tana jin kunya a binne ta a kusa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan kuma duk lokacin da ta tuno irin abin da ya faru tsakaninta da Imamu Ali, har ta kai tana ɓoye sunan imami, ba za ta iya sarraha da hi ba, musamman a abubuwan alkhairin da ya faru tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta zauna tana kuka har sai ta jika gyalanta, sai ta jika gyalanta a duk lokacin da ta tuno wannan. Kuma ta tuno a gefe guda, ai Allah ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahilatil ula wa aqimna sala wa atina zaka wa ati'inna Allah wa rasula. Duk lokacin da ta tuno wa qarna, sai ta zauna tana kuka, tana jika gyalanta, tana nadama waccan fita da ta yi. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da Maulana Aminu Wa'izi ne karanta domin a bada hanzari a gare ta. Ni a tunanina, masu tuhumar cewa ana taɓa sahabbai ko kususan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni a tunanina bai kamata su farmawa ashkasu bayan Allah da suke gani ba. Ya kamata su fara tuhumar marawaitan da suka rawaici abubuwan da batanci ne ga sahabban manzon Allah, batanci ne ga matan manzon Allah alaihinna salatu wassalam, batanci ne a gare su.
Marawaita sun rawaici abin da duk wanda ya karanta shi za a ce masa Allah wadai. Da kuma mutum zai cire isnadi, ya cire sunan littafi, kawai ya faɗi gundarin saƙon, za a tsine mishi, za a zage shi. Amma a gefe guda in ka koma wannan abin fa an rawaice shi kuma an rabawa sahabban manzon Allah, an rabawa matan manzon Allah. Yanzu misali su suka rawaita Bukhari, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam suna zaune da matansa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai hannu. Ranar kuma ranar Nana Aisha ce, naubatta ne, kamunta ne. In ban manta ba, manzon Allah wacce kai wa hannu Nana Zainabu ce, amma su suka rawaita suka ce sai ta shiga faɗa, suka ce har zagi take. To ya lal'ajab, yanzu a nan duk mai hankali, Nana Aishatu wa take yi wa faɗa, wa take gaggaya wa magana? Annabi da ya kai hannu ko wacce aka kai wa hannu? Ita dai wacce aka kai wa hannu kowa ya san ba laifinta ba ne kenan. Wanda ya kai hannu kenan shi ake gaya wannan magana kenan. To yanzu kenan in wannan ya zamto misali cin zarafi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne tai, wa ya faɗa, wa ya rubuta? Ina kaga muhaddisai ne, hafizai ne, ga sunan asiha suka rubuta. Kaga kenan su suka taimaka wajen ɓata matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dan haka a taƙaice dai mu tafiye mu ta Ashabul Kahfi war Raqim da dai ba ma zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali lokacin da suka rawaita suka ce ga manzon Allah ya shiga zai yi wa Abdullahi dan Ubay dan Salul, uban kenan, ina nufin ra'asul munafiqina. An ce da manzon Allah ya shiga zai yi masa sallah, cewa aka yi jazabahu Umar, da kalmar jazaba. Ya kamata mutanen duniya da malaman duniya su yi insafi, su koma ma'ajimu da ƙawamisu, wai menene ma'anar jazabu? Jazabu fa ne fa cikuma, wato wai suka ce sai cikumo annabi ta baya, kuma sai ke wa annabi faɗa yana cewa ba Allah ya hana ka yi wa munafukai sallah ba. Daga nan kuma aka ce ayar hanin ta sako. Kaga yana tabbatarwa cewa lokacin da Sayyidina Umar ya ci kuma annabi kenan yake ce masa an hana, ayar bata sauka ba. To kaga ashe ba shi da abin da ya dogara yi wa annabi wannan. Kuma ko da aya yanzu misali marawaita su da suka ce sahabban manzon Allah da'a suke wa annabi, biyayya suke yi wa annabi, rankwafar da kansa suke, har ma Allah ya ja kunnen su ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbada amalukum wa antum la tash'urun. Wannan fa ayar Qur'ani ce, ya kamata mutane da malamai su ji tsoron Allah. Aya ce ta Qur'ani ta ce daga murya an hana sahabban annabi su daga murya, kai hatta kama sunansa garan gatsagai sai da Allah ce kasi kama suna kawai su ce Muhammadu ko ya Muhammadu, Allah sai dai hana. Yace innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Dan haka Allah ce la taj'alu du'a ar-rasul, kar ku sa kiran annabi ka du'a ibadikum ba'da, kamar yadda kuke kiran sunan. To sai nan kuma ka ce a'a ya ci kumo annabi. Ka gaya min da cikumowa da kama suna wanne ne yafi haɗari? Tare kenan ashe idan ɓata Sayyidina Umar ne waye, kaga marawaita ne suka yi. Da haka mu ba ma kan irin wannan da abin da kaga. In fact dai abin da nake so in tabbata a nan duniya ta sani shine mu ba ma cikin zagin sahabbai. Da abin da ka gani in ko wata aibantawa ce, to manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yayi wa wannan sahabin. Sannan mu ma muke kan wannan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul aminu ne. Qur'anin ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka misali lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa za a zo da tawagar wasu sahabbansa, sai sun taho sun same shi a tafki, annabi ce ihtuli juduni, sai a tsara tsakanina da su, sai a baza masu, a hana su ƙarasowa wajena. Sai in ce i ashabi, wa'annan sahabbaina ne. Zan tambayi mala'ikun da suke baza masu, zan ce ila aina, za su ce ilan nari. Duwa tana Musulun, ilan nari za a kai su wuta. To irin wannan kaga in ka tabbatar da shi ba zai abadan ba zai taba zama zagin sahabi ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan. Kaga rawaitarsa da faɗansa ba zai taɓa zama zagin sahabi ba ko zagin sahabbai. Misali a ɗaiɗaiku Sahabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wai ammarin taqtuluhu fi'atul bagiya, ammarun yad'uhum ila aljanna wa yad'unahu ila an-nari, suna kiransa zuwa ga wuta. Ta tabbata cewa fi'atul bagiyar nan gashi nan su Amiru Shami ne, su aka samu a wannan. Don haka yadda manzon Allah ya faɗa babu wani kwana-kwana, hakan nan take yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma musamman ma waƙi ya tabbatar da abin nan da manzon Allah ya faɗa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi mutum 13 a riwayar Haisami, a wata riwayar ma mutum 30 annabi ya tasa bayan sallar la'asar, wane dan wane miƙe, wane dan wane na'am, annabi ce miƙe miƙe. Waɗannan duka bayan sun miƙe annabi ya kore su ya ce ku fita. Dukkaninsu annabi ya ce waɗannan munafukai ne. Tabbatar da wannan tunda ya inganta ya tabbata, abadan ba zai taɓa zama zagin sahabbai ba. So don haka a Ashabul Kahfi ba ta zagin sahabban annabi, ba ta zagin matan manzon Allah, ba ta kuma kira ga wannan. Bal ma in ka duba ta'alimin Ashabul Kahfi da idan basira da adalci, duniya in za ta mana adalci za ta ga mu ne muke tantance ko mu ne muke tsaftace sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta za mu zagi sahabban annabi bayan mun yadda annabi ya ce a ingantaccen riwaya la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban ma balaga mudda adihim wala nasifa. Ta ya za Ashabul Kahfi za ta zagi sahabbai bayan ta san faɗin ita da ke tafiya akan Qur'ani? Qur'ani ya ce a cikin sahabban nan wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar khalidina fiha dhalika al-fawz al-azim. Amma kuma a lokaci ɗaya, a lokaci guda Allah sai ce kuma wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Kuma sai Allah ce sanu azibuhum marratayn. Wannan su ma tawagar sahabbai ce. Allah ce sanu azibuhum marratayn. To kaga tabbatar da wannan ba zai zamto zagi ka sahabbai ba. Don haka duk wanda yake ganin cewa tafiya ce da take zagin sahabbai ko matan manzon Allah bai mana adalci ba, kuma ya jira amsar da zai bawa Allah a ranar kiyama saboda sharrin da ya mana. Amma in ka ce mun tabbatar da abin da annabi ya tabbatar, wannan gaskiya ne. Amma zancen saboda sha'awa, saboda ƙiyayya, mu aibata sahabi ko mu zagi sahabi, a wannan ba a san mu da shi ba, kuma Allah ta'ala tsare mu. Bal mu ma muna faɗa da dukkanin wanda zai taɓa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya zage shi ba tare da haƙi ba. Abin da ake tuhumar mu ake ganin ba ma yi din, to rashin bibiya ce ta kawo ake ganin ba ma yi. Dan haka kuma akwai waɗanda lallai ba za a ce babu ba, duk da ba mu gani ba mu a ƙasa, wanda yake Ashabul Kahfi kuma yake wannan, mu ba mu gani ba wanda yake intima'i daga Ashabul Kahfi. Da haka kuma in ma mutum yayi, amma dai mu ya sauka daga tsarinmu, saboda tafiya ce wacce take faɗaɗaɗɗiya. In ma mutum yayi to ya sauka daga layin mu, baya kuma tare da mu ko da ya amsa sunan mu, dan mu ba ma zagin sahabbai ko matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai mu zage su mu kirkira, ba zai taɓa yiwa ba, ba ma yi, kuma Allah tsare mu akai. Dan haka lallai duk wanda suke wannan kallon to su canja kallon su in dai insafi suke so su yi. Dan haka ita kuma lema da lemar Ashabul Kahfi ko kogon Ashabul Kahfi, zaman irin wa'annan a ciki ba zai rusa Ashabul Kahfi ba, ba zai rusa manufarta ba. Kamar misali musulunci ne, cewa akwai gurɓatattu, akwai ɓata gari a cikin musulunci, akwai masu saɓo da kaba'ir, baya rusa addinin musulunci. Saboda mu muna kir asalan ma ita Ashabul Kahfi a yanzu Maulana Aminu Wa'izina ya riga ya sauke mu daga dukkanin wani bajo. Bajan mu ɗaya ne kawai, shine ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ba ma kan yanzu wani bajo, ba ma tafiya yanzu akan bajo, muna tafiya akan sunan da Allah ya yanka mana. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada'a 'alan nasi. Yanzu muna tafiya ne kawai akan sunan mu musulmi ne. Don musulmi ya zo a yi tafiya da shi tare da bambancin aƙida da ake kai. Wannan kuma zahiri ne, baɗinin Allah ne yake jibintarsa, kuma Allah shi zai yi hisabi. Amma wannan bai hanawa ko da mutum a jikinka yake in ya sauka da kan layi, kai masa nasiha ko kai masa wa'azi ko ka nusantar da shi ko kai masa faɗakarwa, wannan bai hanawa. Wannan kuma da ma wannan tsarin ita Ashabul Kahfi ta yi fice, da ba don haka ba da ba ta yi farmaki akan 'Yan haƙiƙa ba da gurɓatattun sufaye waɗanda suke da awar sufanci amma kuma sun sauka daga kan layi, saboda mun fi kusa da su, su ne 'yan uwanmu. Amma sai aka samu su ne a sahun farko wanda Kahfi ta fara yin wato rigima da su wajen ƙoƙarin dawo da su kan gwadabe na sufanci na haƙiƙa, cewa inna tasawufa an tasfu bila kadarin wa tadba'ul haqqa wal qur'ana la duna. Sufanci shine ka bi gaskiya, ka bi Qur'ani, ba koma bayan wannan ba. Wannan shine abin da muke kira izuwa akai. Kuma a ƙarshe in aka duba ai hatta shemar manzon Allah, kamar yadda na faɗa a baya, babu wanda babu a cikin ta, babu wanda babu. Na faɗa yanzu hatta mushriki ma ana bashi jiwari. Ai ita a ka'ida wato larurar haɗewa, larurar itisami a cikin musulunci, Mustapha da sauran mutanen duniya, a haɗu shi ya fi arabu. Haɗuwa shi, su ma waɗanda ake ganin suna gefe ɗin ai su suka ware kansu. Izala, salafi, ai su suka ware kansu. Yan shi'a tare da bambancin mu da su, tare da akwai aƙidun da suke kai wanda ba mu yadda da su ba, wala Allah su ma ya zamto akwai aƙidun da muke kai ba su da, amma sun fi kusa da mu, mun samu haɗuwa da su saboda ba su yadda a yi tafarraƙu ba.
Wurin akwai tambaya. Akwai tambaya wurin.
Saboda tafarruƙu.
Na'am, karkare in maka tambaya. Go ahead.
Na'am.
Na'am, ka sauke, in ka sauke maka tambaya game da wannan maganan na a bambancin yan kogo da wato Ashabul Kahf da wasu bambanci tsakanin Shi'a. Na'am, akwai tambaya wurin da. Na'am.
Na'am. Saboda abin da Allah ya wajabta mana shine wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan shine asalin mu. Alal birri wat taqwa jami'an ta'awanu wa kunu ibadallahi fillahi ikhwan. Wannan shine asali. Dan haka kwa akwai abin da rabuwa a kansa babban musiba ce. Wannan ce ta sa kaga hatta munafukai, ga su munafukai ne, annabi ya san munafukai ne, amma annabi bai kashe su ba saboda hurmar, bai yaƙe su ba, bai kashe su ba saboda hurmar wannan la ilaha illallah din da suka ambata. Amma wannan bai rusa musulunci dan su munafukai ne kuma suna tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Bai rusa musulunci, bai rusa kiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan ce ma ta sa wani da ya ce zai kashe manzon Allah ce a bar shi, la ya tahaddasu nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, kar mutane su dinga cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana kashe sahabbansa, saboda hurmar ita wannan la ilaha illallah da suka faɗa. So saboda haka da duniyar musulunci ta yadda da hurmar la ilaha illallah, da za a tafi a dunkule tare da bambancin da ake a kai, sai dai a dinga yi wa juna wa'azi da tambihi da faɗakarwa akan wani abu da wani ya hau kai wanda ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Wannan shine.
Mun gode maka. Wa alaikum salam. Sheikh wato Yakubu Sahibu Radi, almajiri na Sheikh Dr. Abdul Jabbar ibn Sheikh Nasir Kabara, shi ke tare da mu. Sheikh Yakubu Sahibu Raddi, kaga akwai wani tambayan da ake yawan yi ko wani magana ne da yake yana shige ma mutane duhu. Wato malaminka Sheikh Abdul Jabbar, kafin a kai shi gidan yari a bayan wani maganan da aka yi, aka ce wai ya zagi manzan Allah da sauransu, aka je kai shi gidan yari. Kowa san tarihin abin da yake ya faru. Kafin a kai shi gidan yari, Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi magana da BBC. Da ya yi magana da BBC, ya ce wai 75% yan Shi'a sun fi yan Sunna gaskiya, ko sun fi su gaskiya. To wannan 75% da ya wannan magana, she wasu suka confuse, suka ce inda haka nan, shin Sheikh Abdul Jabbarin Shi'a ne shi kuma kenan, inda ya ce suna da 75%, ko menene ma'anan maganar shi na? To bayan wannan magana, gaskiya da yawan mutane sun conclude, sun ce kamar wuri ya tabbatar kamar Shi'a ne. Ina son kai muna bayani, kai kana cikin manyan almajiran shi, me Sheikh Abdul Jabbar yake nufi da wannan magana da ya ce 75% yan Shi'a sun fi yan Sunna gaskiya, ko hujjoji cikin maganan da yake gashi nan dai? Yi muna bayani, Shi'a ne ko ba Shi'a ba? Bismillah.
To, Dr. Fuad, Da mutanen duniya, zan yi gyara akan ita wannan kalima. Abinda Maulana Aminu Wa'izi ne ce, wanda yake da kuma wannan firar ta BBC ya koma ji. Ya ce a mas'alolin da aka samu saɓani, a gane ya yi tahdid, abinda ake kira scope of limitation. Ya yi limitation. Ya ce a mas'alolin da aka samu saɓani tsakanin sunna da shi'a, in dai mas'ala ce ta ikhtilafi, shi'a suka ce kaza, sunna ta ce kaza, ya ce to a cikin 100 kaso 75 a cikin 100 shi'a ce take da gaskiya. Ni abin da nke so da malamai da masu hauragiya da masu yin abin da hankali da masu yin abin da ilimi da masu neman gaskiya, da abin da za su yi shine sai su kalubalanci Maulana Amirul Wa'izina akan ya fitar musu da irin matsalolin da aka sami iktilafin, kuma ta yaya shi'a ta fi sunna gaskiya a wannan matsalolin. Pop and clear. Ni abin da nke tunanin duniya za su yi kenan, in dai addini muke so mu kirantawa, ba wai rigima ba da wannan. Amma domin duniya ta gane, bara ni in bada misali. Misali yanzu ka ɗauko mas'alar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan makashin Imamu Ali. Duniyar Shi'a da Sunna, ana ji na, Mr. Fuad?
Muna tare da kan Kibla FM, Sheikh Yakubu.
Duniyar Sunna da duniyar Shi'a ta yadda annabi ya ce duk wanda zai zanto makashin Imamu Ali, ya ce da shi ashƙal akhirina, ashƙal akhirina. Na farkonsu annabi ya ce Uhumairu samudan allazi aqara naqata, sai na biyu ya ce wa daribuka ya Ali allazi yadribuka hatta tabtalla hazihi wa hazihi. Annabi ya ce wanda zai ma wawan sara a yafukinka har nan da nan su jike. Annabi ya nuna gemu da ƙirji har inda jinin zai jika in an yi wa Imamu Ali sara da inda za a yi saran, duk sai da annabi ya faɗa, kuma a mu'jiza sai da wannan abin ya tabbata don Allah ya gaskata sayyidina Rasulullah. To annabi ya yi hukunci, ya ce duk wanda zai yi wannan, annabi ya ce ashqa, matsiyaci ne, dan wuta. Shine ma'anar ashqa din, dan wuta. Da nassin Qur'ani in ka koma zai fassara ma wannan. Allah ta'ala na cewa wa ammal ladina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Sadaqa Allahu azim. To mu dawo kan wannan hukunci da manzon Allah yi, sai mu tambaya me sunna ta ce akai, me shi'a ta ce akai. Sunna abin da ta ce, in aka koma wajen Zahabi, abin da ya kawo cikin Siyaru A'lamin Nubala, cewa yi nahanu ahlus sunna, nahanu, sai da ya ce mu a ayarin ahlus sunna mun yadda annabi ya ce wanda zai kashe shi dan wuta ne, amma mu ayarin ahlus sunna narju anna Allah ya tajawazu anhu, muna sa rai, muna tsammanin Allah ta'ala zai tumɓuke masa, Allah zai ijiye masa, Allah ta'ala zai ɗauke masa, ma'ana Allah zai fasa sa shi a wutar. Duk da annabi ya faɗa, ya yanke hukunci, wanda kuma sun sani sarai in annabi ya hukunci, abin da Allah yake jira su yi shine su miƙa wuya. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Miƙa wuya ake jira, amma sai suka ce a'a, su ayarin ahli sunna suna sa ran cewa Allah ta'ala, tare da sun yadda annabi ya faɗa, amma suna sa rai, ayarin ahli sunna suna sa rai Allah ta'ala zai ɗauke masa, Allah ta'ala zai fasa sa shi, Allah zai kisa shi. Kaga in ya kisa shi ya ƙaryata wa kenan? Ya ƙaryata jakadansa Muhammadu Rasulullah, wanda shi kuma ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Kibla FM.
Ita kuma shi'a ta ce mi? Ta ce wannan abin da annabi ya faɗa a kansa cewa ɗan wuta ne, haka ne, ɗan wuta ne. Mr. Fuad, ka ji ɗaya? Da fatan kuma duniya ta ji. To yanzu a nan wa yake daidai? Wa yake tare da manzon Allah? Wa kuma aka ce abi?
Ai annabi aka ce abi, annabi aka ce ai wada, annabi aka ce a miƙa wuya. Duk kowanne ɓangare ya yadda annabi ya faɗi wannan, amma su wa'annan sun yi kuskunda cikin saƙon, sai suka ce sun yadda annabi ya faɗa amma ga wata magana. Waɗannan kuma sai suka ce sun miƙa wuya. To waye yake daidai? Kuma wannan maganar da Maulana Amir Wa'izi ne rashin sani ne, hatta ƙwarya-ƙwaryan annabin salafiya da izala Ibn Taymiyya ya yi ta a cikin Minhajul Biɗa, ya yi irin wannan zancen ai a littafinsa Minhajul Sunna ya yi wannan misali ɗaya kenan. Haka nan misali ka ɗauko abin da ya shafi, ka ɗauko iktilafin da aka samu a sadalu da kabalu, a sakin hannu da ɗora hannu ko riƙe hannu a sallah, wanda da shi Ibn Taymiyya ma ya buga misali. Za ka tarar da cewa hujjar da mazhabin shi ake kai da hujjar da mazhabin sunna take kai, in ka auna shi ma za ka ga sunna ta faɗi, sun ita shi ita ce tafi ta ƙarfin hujja ana, ita tafi ta gaskiya. To ire-iren waɗannan shine abin da nke tsammanin duniya za ta tambayi ko ta ƙalubalanci Maulana Amir Wa'izina da ka ce kaso 70 cikin matsalolin saɓani tsakanin ɓangaren Shi'a da sunna cewa sunna Shi'a ta fi gaskiya, ina ire-iren matsalolin don mu gwada mu gani. Wannan shine abin da muke tunanin za su. Saboda haka ko kuma wannan maganar da ya faɗa mun bibiye ta mun gani an a ƙarƙashin shi an cin nan an buɗe an rufe abu da yawa. Yanzu misali ɗauko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haula'i ahlu baiti, ɗauko me sunna ta faɗa akan su waye Ahlul Baiti, me Shi'a ta faɗa. Sunna ta ce a'a Ahlul Baiti kai, sai da ta ba da a iya bincike na a littafi na haula'i ahlu baiti na kawo, sai da na kawo kusan wato kaso 9 wanda sunna take ƙoƙarin tabbatar da wai suwaye ahlul baitin. A ƙarshe ma dai sai da sunna ta ce duk mumini Ahlul Baiti ne. Ita kuma shi'a ta tsaya akan wanda annabi ya waro ya nuna su, sauran kuma ta ce da su ƙurba. A nan sai kaga to wake tare da annabi, wanda ya gyara wa annabi ko wanda ya tsaya akan inda annabi yake. Haka suka dinga saɓani akan ayyanawa. A ƙarshe ma suka ce waɗanda suka yi waro cewa Fatima da Aliyu da Hassan da Husaini su ne Ahlul Baiti, ai wannan 'yan Shi'a ne. Kuma tare da malaman da suka faɗa ka fa sun sani annabi ne ya waro su, annabi ne ya ce Fatima ta zo, annabi ne ya ce Hassan da Husaini su zo, annabi ne ya ce Imamu Ali ya zo, ya ajiye wannan a gabansa na Fatima, ya ajiye Hassan da Husaini a gefensa, ya ajiye Imamu Ali a bayansa, ya ɗauko gyauto ya jawo ya rufe ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Sun sani fa annabi ne ya ware fa, amma sai suka koma gefe suka ce a'a masu warewan 'yan Shi'a ne. To waye dan Shi'an kenan? To wannan barazanar ce Maulana Amir Wa'izi ne ya sauka da kanta, mu ma kuma muka sauka da kanta. Mun sauka da kan duk wani abu, kawai sai abin da gaskiya ta nuna mana, kawai abin da dalili ya tafi a kai ko a wanne ɓangare ne a kansa muke. Matsaloli nawa ne a ɓangaren fatuwar fiƙi wanda zaka ga Maulana Amir Wa'izina yana ƙarfafar ra'ayoyin da ko fahimtar da 'yan salafiya ma a kansa suke. Akwai matsalolin da na fiƙi za ga abin da 'yan salafiya suke kai shi Maulana Amir Wa'izi ne ke kai, kuma shi ya fi ƙarfafawa. To don haka kawai tafiya ce wacce kawai ake so a yi ta kawai a dirfafi kawai menene addini, menene musulunci, menene saƙon manzon Allah, babu kallon kowanne ɓangare. Kuma abin da ya kawo shi a cikin Ashabul Kahfi kowa ya sani ai, juyawar da Maulana Amirul Wa'izi ne ya kira akan Ahlul Baiti, wannan girgizar da ya yi wa duniya ita ta sa ‘'yan Shi'a suka samu zama ko suka ga ‘'yan uwa, duk da cewa ko da ba wannan su daman kowa ya sani cewa Shi'a dai mu a iya inda muke rayuwa a Najeriya da Afirka, su tare da bambancinsu da 'yan ɗariƙu, ba zan ce sufaye ba tunda a shi'anci ma za a iya samu, a shi'anci ma akwai sufaye, amma tare da haka su ba su ware ba, tare da haka ba su ƙi 'yan uwansu musulmi ba. Ko me za ku faɗa a kansu, su dai suna tare da ku, ba za su ware masallaci ba, ba za su ƙi cin yankan ku ba, ba za su ƙi bin ku sallah ba. Sun yadda dai da faɗin nan na Allah wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarra'u. Daman Su suna tare da 'yan ɗariƙu, ko in ce da sauran musulmai da 'yan ɗariƙu da 'yan ba ruwana, su dai suna tare da su. Wa'annan su suka zo suka ware masallatansu, har ma a wasu wuraren suke hana abu sallar juna wanda ba su ba sallah, suke hanawa a ci yankan wanda ba su ba, suke hanawa a ba da aure ko a aura daga wanda ba su ba. Su suka kawo wannan farraka. Kuma yanzu misali, idan yanzu suka zo suke cewa in suna aibata Kafi cewa yanzu Shi'a tana tare da ita, to misali me yanzu sun yadda da ita ɗariƙar ne har yanzu suke ganin cewa ya zama wani abin aibu tun daga 'yan Shi'a suna tare da su? To sun yadda da ita ɗariƙar? In yanzu 'yan Shi'an suka koma gefe suka bar 'yan ɗariƙar suka bar mu, sun yadda da mu a matsayin mu na 'yan ɗariƙar ne? Har yanzu har muka zamto abin aibatawa don ana tare da 'yan Shi'a? Wannan saƙo ne muke bayarwa na gaskiya, ba wai tare da wani ko ƙoƙarin a'a. Ni mu yanzu abin da muke kai, babu zancen annabi ya dunkule al'ummarsa, mu ba za mu raba annabi al'ummarsa ba, sai dai wanda yake shiga ayari. Mu abin da muke shi kawai a dunkule a tafi tare da bambancin ra'ayoyi, sai dai a dinga yi wa juna nasiha da tambihatu. Mu abin da muka fahimta kenan.
Masha Allah, mun gode maka Sheikh Yakubu Sahibu Raddi. Na'am.
Da abin afuwa an karasa wannan.
Na'am.
Ai yanzu duniya tana shaidawa, ai gashi a wannan abin da yake faruwa a matakin duniya tsakanin Isra'il da Falasɗinawa. Allah ta'ala ya kawo musu ɗauki da agaji, ya ƙara musu lafiya da zaman lafiya, ya ƙarfafi musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai. Ai gashi duniya ta shaida su wane ne suke ba da agaji, su wane ne suke taimako. Wanda su 'yan Shi'an da ake cewa ai su ma Yahudawa ne, yau kuma su suke bayar da agaji don a yaƙi Yahudawa, don musulunci ya zauna lafiya, don musulmai su samu lafiya. Yau kuma duk duniya ta shaidar da haka, su suke wannan, su suke ba da wannan agajin. Kuma wannan yana nuna kenan, kaga ashe in muka dunkule shine za mu ƙarfafa addini, ba wai a cikin rabuwa za mu iya taimaka addini. Wannan rabo ba abin da ta ƙara mana illa rauni, ba ta ƙara mana ƙarfin komai ba. To wannan shine abin da nake so in dan bayana a kansa.
Masha Allah, mun gode maka Sheikh Yakubu Sahibu Raddi. Yanzu saura muna kawai minti 15. In kana saulara Kibla FM, kana da wani abin da kake son ka faɗi, ka kira da sauri ka zo ka faɗi. Domin mun dawo da Sheikh another day, mun dawo da shi mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawa. Amma wannan mintunan da ya saura, muna so waɗanda suke saulara suke da wani abin fada na minti 1, ko wani tambaya ne ko wani comment ne, you welcome, ka kira ka zo ka faɗi. Minti 1, 2 za ka kira wannan. To ina ce akwai namban mu da ake kira, wani namba ne daban. Wani namban mu da ake kira na yau, wasu na kira kan wani namban da ba mu daukawa, a kira kan wancan namban wanda yake mu nuna ma mutane alama, kai shi za kira. Kai da kake kira kan wani namba daban ba za a ɗauka ba. Again, ku kira kan namban da aka saba ana kira in ana shiri. Kibla FM ya so a zo an baka dama ka yi maganan nan, amma kana kira gaya fa. Shi yasa in kana kira yanzu nan ba daukawa, to ka kira namban Kibla FM wanda aka saba ɗauka kira, kan shi zaka kira. Yanzu nan minti 15 ya sara muna, shi yasa kada a bari shi ta ƙarshen sa'annan mutum ka zo kana fama. Shi sa a yi ƙoƙari a yi kira. Wasu kuma shi suna force kan namban da aka ce ba ɗaukan shi, ka gan mai shi yana ta kira kai kaman wato an yi mashi wani exception. Ba haka nan ba ne, wanda ba dokan namban nan yau kan shi ba za a ɗauka ba. Kai ka kira ba doka, in ka kira kan wanda ake daukawa, then fine. Sheikh Yakubu Sahibu Raddi, gaskiya ka yi bayani kuma Allah ya saka maka da alkhairi, domin kaga bayani dai ana yi, ya kamata mutum kana saurarin wannan bayani domin ka fahimci abin da ake fadiwa.
Ka gane abin da ake faɗi. Wato ni na fahimta ababai da dama cikin wato bayanatin da ka yi, na fahimci abubuwa da dama, amma da yake ban son in confuse ko in doki fahimta nan na in ya zama fahimta masu kira, shi yasa wani lokacin ya kamata in sideline ni na wannan, ya so waɗanda yake su suna da wani tambayan na shi su yi. To mun buɗe phone lines nan, muna fama, akwai wani ya kikira tun dazu, muna ƙoƙari mu doke shi, amma bai da good network, bai da good network. Shi yasa shi dan wannan ya yi haƙuri ya sake kira. Mun doke shi attempt kaman kusan su uku kan namban da ake kira, amma matsala ne. To yanzu saura muna minti 10 fa. Sheikh, ban samani kaman ka samu wani tambaya ba, domin magana ya yi clear. Ka gan tambayoyi dai koko a ja da wani abu in abin ya yi wani abu ya ban dariya, wani abu ya ban dariya sun da Sheikh, amma bai da very abin da ya ban dariya nan, in na kawo ma maganan ma ya ja mu outside the topic. Wani na tambayan wai ina namban nan. A waɗanda kuke saurara ta ɓangaren Facebook page na Qibla FM, an mun pin namban nan, namban nan na nan, yana nan a mande wurin na an pinin shi. To wurin nan mutum za ka iya ka kira. Sheikh, shi yasa Sheikh Dr. Abdul Jabbar shi musulmi ne kawai, in za mu ce ba batun wani bangaranci bangarancin nan ya buge wa naji ya bari, wai musulunci ne kawai, in na fahimce ka.
Na'am, haka ne, ƙwarai da gaske.
Shi ne abin da yasa ake gan mutane daban-daban tare da shi ne yana cikin shi ne wannan dalilin ko?
Wannan shine gajeriyar amsa. To ai
Na'am.
Ai idan ka duba, Dr. Fuad, zaka ga cewa dukkanin malamin da bai da ɓangare a yanzu ya tsaya a matsayin musulmi, ko da misali yana intima'i zuwa ga wata ɗariƙa. Dama ita ɗariƙar ai ba wani bajo ba ne, kawai aiki ne na ihsani. Aiki ne na ihsani wanda za ka yi tsakaninka da Allah, ba wani abu ba ne mazhabi. Lazimai ne da ayyuka na alkhairi da duk mai neman alkhairi da lada, ko babu sunan ɗariƙa ko babu sunan sufanci, ai zai dinga yi ai.
Wani kira shigo. Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
To.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad, kana magana da Imam Ahmad.
Na'am, a Shaika wato Ahmed daga Bauchi, fata alkhairi, welcome to Qibla FM. Ga Sheikh Sahibu Raddi, Malam Yakubu yana tare da mu, yana jinka.
To da farko ina maka fatan alkhairi, sannan ina fatan alkhairi wa shi Malam Yakubu da ya gabatar da wannan program a wannan lokaci.
Yana godiya, muna godiya.
Hakika wannan program ɗin ya ƙawatar ƙwarai da gaske, musamman ma kasantuwar na ji yana batun abin da ya shafi haɗin kai. Wannan haɗin kan shine abin da ya kamata dukkan al'ummar musulmi su dawo kai. To sannan abin da nake so kuma in ɗan ƙara haskawa al'umma, lallai a dangane da abin da ya shafi haɗin kan nan baya yiwuwa sai in an fifita musulunci akan dukkan ɓangarori. Abin da nake nufi, kowane ɓangare ya ji cewa musuluncin nan yana gaba da ɓangarensa, domin ɓangarensa ba a samar da shi ba sadda aka samu musulunci tukuna. To amma dimo za mu koma muna fifita ɓangaranci, to lallai kuwa haɗin kan zai wahalar. Wato in an fahimci maganan da nake nufi, ko da mutum zai yi ikirari ko zai yi iddi'a'in wani ɓangare, to ya ji cewa ɓangaren sannan bai kai musuluncin ba sadda aka samu musuluncin kafin ɓangaren san ya masa amfani. Ba ina nufin cewa za a iya samun wannan ɓangaren da ka jingina kanka zuwa gare shi ko ka dangana kanka zuwa gare shi zai zama mummuna ba, matuƙar sunansa mai kyau. To amma ya zama ka fifita musulunci, saboda kamar yadda nake maimaitawa mutane, dole sai in an samu wannan musuluncin kafin wannan ɓangaren ya yi maka amfani. Wato sai an ajiye ta'assubanci na ɓangaranci kafin a samu cikakken haɗin kai, domin wannan suna shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kira mu da shi a cikin Alkur'ani na musulmai.
Kamar yadda Allah da kansa ya jingina addinin da muke yi din ma da sunan musulunci. Inna dina inda Allahil Islam, iyaka addini a wajen Allah shine musulunci. Allah yana faɗa wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku mutu face kuna musulmai. Kamar yadda Annabi Ibrahim lokacin da yake cewa rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. To kaga duka waɗannan da sunan musulunci suke furuci, suke kuma ikirari, kuma suke wato ƙarfafa al'amuransu. To yana da kyau mutane su fara jin cewa daga kowane mashaba kake, daga kowane ɗariƙa kake, daga kowane ƙungiya kake, ka ji cewa sadda aka same ka cikin musulunci kafin wannan ƙungiyar ta maka amfani. Ma'ana dai abin da nake nufi, a ranar da ya zama na cewa saboda kana Shi'a sai ka ji cewa to ba wani ɗan uwanka sai in an same shi cikin Shi'a, ko kuma kana ɗariƙa babu wani ɗan uwanka sai in an same shi cikin ɗariƙa, ko kuma kana wata ƙungiya babu wani ɗan uwanka sai in an same shi cikin wannan ƙungiya. To kaga a lokacin kamar ka fifita wancan ɓangaren akan musuluncin. To yana da kyau mutane su fifita ko da suna ɓangaren, to amma dai su san cewa musuluncin shine abin da ya fi. To lokacin da suka ji haka, to lallai insha Allah sai kaga an samu haɗin kai mai kyau. Sai a wayi gari kana mashabar Malikiya sai ka ji akwai wani a ɓangaren Shafi'iya ya fi ka aikin kirki. Kana Shafi'iya sai ka ji a mashabar Malikiya akwai wanda ya fi ka aikin kirki. Kana Hanbaliya sai ka ji a ɓangaren Shafi'iya ko Hanabila akwai wanda ya fi ka aikin kirki. Kana ɗariƙar Tijjaniya ka ji cewa akwai wani a ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya da ya fi ka aikin kirki. Kana ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya ka ji akwai wani a ɓangaren Tijjaniya da ya fi ka aikin kirki. Kana ɓangaren ɗariƙun duka sai ka ji akwai wani a can wata ɓangare daban da ya fi ka aikin kirki. To wannan kuma shine abun da zai mayar da mu kaga za mu samu tawadu'u a cikin lamuran mutum da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi kansa mai tawadu'u ne. Domin idan aka duba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce har kai ya Rasulallah? Ya ce eh, sai dai Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. To in dai Annabi yana irin wannan tawadu'u, to ai kai ka fi cancanta da ma a samu wannan tawadu'un tattare da kai. Ma'ana dai wato mu mutane su watsar da taskiya, tsarkake kai. Duk wanda ba ɗan ɓangaren ka ba to kana ganin shi ba komai ba ne. Wato kuma a watsar da ta'assubanci a lokacin da za a jiyo gaskiya, domin a lokaci guda a ɓangaren kan nan ka sani cewa za a iya samu akan waɗansu mas'alolin da wani ɓangaren suka fi ka hujja, suka fi ka dalili, suka fi ka gaskiya. Ba dole gaskiya ta keɓanta a cikin ɓangaren ka kai kaɗai ba, kamar yadda kuskure bai keɓanta cikin ɓangaren ka kai kaɗai ba. Ana iya samun ka tare da kurakurai kamar yadda kuma ana iya samun ka da daidai. Haka wancan ɓangaren ma ana iya samun su da kurakurai kuma za a iya samun su da daidai. To kullum dai ya zama kai ɗin kana nufan daidai, kamar yadda idan ka ɗauki musuluncin ma baki ɗayanta, ko da wannan sunan mutum ya amsa shi kaɗai, to ai a cikin musulman ma akwai wanda yake aikin kirki, akwai wanda baya aikin kirki.
Masha Allah.
Amma aikinsa na rashin kirki ba shi ne zai shafi wanda yake aikin kirkin ba. Wato abin da nake nufi a nan shine daga kowane ɓangare mutum yake kawai ya yi aikin ƙwarai. Kar ya zama misali a ce saboda kana Ƙadiriya a ce to duk abin da za ka yi a cikin Ƙadiriya daidai ne. A'a, kana iya kurakurai a cikin Ƙadiriya kuma ka yi abubuwan da ba daidai ba kuma ka fice daga cikin wanda za a ce mutumin kirki. Haka in kana Tijjaniya kana iya zamowa ka yi abubuwan da ba daidai ba a cikin wannan ɗariƙa kuma ka fice daga cikin wanda za a ƙirga a matsayin mutumin kirki. Haka nan kana Izala, kowace ɓangare kake, kana abubuwan da ba daidai ba kuma ya fitar da kai daga cikin abubuwan da suka dace. To saboda haka Malam Yakubu, gaskiya Allah ya saka da alkhairi. Na ji ya muhimmanta wannan abun da ya shafi haɗin kai. Duk inda na jiyo maganar haɗin kai, hakika ina ƙarfafa wannan ɓangare sosai, kuma shine abin da ya kamata al'ummar musulmi duka su dawo kai, saboda shine abin da zai sa ma a fahimci juna din.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Amin, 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 amin. Mun gode maka ƙwarai. A Sheikh Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi ya yi fatan alkhairi da jinjina zuwa ga a Sheikh Yakubu Sahibu Raddi. Sheikh Yakubu Sahibu Raddi, ina ce ka ji dan wanka daga Bauchi State, Nigeria. Ya ji daɗin karatun da kai ƙwarai. Me za ka faɗi mishi abin da ka ji bakin shi? Na'am.
To, Allah ya saka masa da alkhairi. Lalle ya ƙara idahi, ya ƙara kuma haskakawa da ƙara fito da musamman gaɓar da na yi ƙoƙarin jan hankalin 'yan uwa musulmai na duniya baki ɗaya a kai, abin da ya shafi wato haɗin kai da kuma dunƙulewa, wanda kuma a yau duniyar musulunci babu abin da muke buƙata mu musulmai illa mu zamto abin da ake cewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu kalli asalinmu wanda shine musulunci, kar mu kalli rassa wanda muka riƙe. Duk abin da za mu kalla, mu fara ganin shi musuluncin da shi ne tushe, shi ya haɗa mu baki ɗaya, wanda kuma duk irin yanda wani zai aibata ɗan uwansa, ya dai yadda da cewa musulmi ne. In ma bai yadda da shi ba, to wannan a baki ne, amma ƙarya ke, zuciyarsa tana gaya masa lallai wanan nan musulmi ne, tunda zai yi kalma alal aƙal, kuma zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi zakka, babu wani ɓangare wanda yake musa wannan. Za mu gane asalin musulunci shine asali. Takaituwa a iyakansa kaɗai zai iya bawa bawa aljanna ba tare da ko ƙara ɓangaren ihsani ba wanda aka gina tasawufin a kansa. Misali, faɗin shugaba alaihi salatu wassalam ga wanda ya zo ya tambayi manzon Allah ce: "Ya Rasulallahi, ara'aita idza sallaitul maktubat wa sumtu ramadana wa ahlaltu halala wa haramtu harama wa lam azid ala dhalika shay'an, a adkhulul jannata?" Qala: "Na'am." Ya tambayi manzon Allah ce: "Ya Rasulallahi, idan na tsaya akan sallah ta farilla ba nafila ko raka'a ɗaya, na tsaya akan azumin farilla na Ramadan babu nafila ko na kwana ɗaya ko na yini guda, duk abin da ke halal ne zan taƙaitu a kansa, duk abin da ke haram ne zan yi ƙoƙarin guje masa, in na tsaya iyakan wannan kaɗai zan kwa shiga aljanna, ya Rasulullahi?" Annabi ya ce masa: "Na'am, ƙwarai za ka shiga aljanna." To kaga ashe musulunci shine ainihin mu, shine kuma abin da ya kamata mu sa a sahun farko, kuma shine abin da kowanne malami ya fi kira, kuma musulmai shine abin da muka fi ƙauracewa. Kowa akan mumbari a kuɗuba zai yi maganar wa atasimu bi hablillahi, zai yi maganar musulunci, zai yi maganar wala tamutunna illa wa antum muslimun, amma haɗuwar kan ta gagara. Saboda me? Saboda wannan mun yadda nasoshi ne kuma su ne umda, don haka muke faɗan su, amma fa a gefe guda a aikace ba mu yadda mu yi aiki da su ba. Inda kuma mun yi aiki da su, wallahi tallahi da sai kan musulmai ya haɗe. Amma yau ya ishe mu abin kunya har a ce an samu murtaddin da yake ƙalubalantar mu, wanne ɓangaren musulmi ne wanda ‘yan uwansa ba sa kafirta shi? In aka iya tabbatar masa, to zai iya dawowa musulunci. Ko kuma a'a, wai wane ne ma musulmin? Yana so a tabbatar masa waye musulmi, saboda ya ce duk ɓangaren da ka riƙa to akwai ɗan uwanka musulmi wanda yake kafirta ka. Tunda kowanne ɓangare na musulunci akwai ɗan uwansa musulmi da yake kafirta shi, ya ce to wannan yana nuna kenan babu musulmi kenan a duniya. Wannan yana nuna kenan ashe babu musulmi, tunda kowa a kuɗi guda akwai ɗan uwansa da yake kafirta shi. In ka ce sufi, akwai wanda yake kafirta shi. In ka ce ɗan shi'a, akwai wanda yake kafirta shi. In ka ce bawahabi, shi ma a gefe guda akwai wanda yake kafirta shi. To kenan ya fito ya ce wane ne musulmi? To kaga ashe lalle wannan babban ƙalubale ne a gare mu. Don haka kuwa dawowa kan tafarkin haɗin kai da kira zuwa ga kalmar Allah, kalmar manzon Allah, wannan shine zai amfanar da musulunci, kuma shine zai dunƙule musulunci, kuma shine zai ƙara wa addinin musulunci da musulman baki ɗaya kwarjini da ƙarfi a idon duniya. Tunda muna gani ai idan abu ya taso Babu wanda yake ware wani ɓangaren musulunci ko ɓangaren musulmai. A'a, su musulmai a wajensu duka ɗaya ne. In dai mutum ya yarda da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, duk ɗaya ne a wajensu. To kaga kenan ashe yau malamai abin da ya kamata su yi shine su tsaya su ji tsoron Allah, su daina kira zuwa ga aɗifarsu, su daina kira zuwa ga ra'ayin riƙauɗinsu, su daina tallan mazhabinsu, su yi tallan addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Duk wanda yake kira zuwa ga addinin Annabi, yake tallan addinin Muhammad Sayyidina Rasulullahi akan komai, to wannan shine malami, shine yake wa addini aiki, kuma shine magajin Annabi da yake cewa al ulama warasatul anbiya, lam yuwarrisu dirhaman wala dinaran walakin warasul ilm. Cewa ba a gadan musu dinare ba, ba a gadan musu dirhami ba, an gadan musu ilimi. Saboda haka iliminka ka yi amfani da shi wajen kiran al'umma a dunkule. Kuma duk wanda yake da irin wancan ra'ayin riƙau, za ka ga banda 'yan uwansa irinsa ba wanda za su fahimce shi. In mutum kawai ya tsaya tallan ɗariƙa ke, to banda masoya wannan ɗariƙa, wanda ko karatun da zai yi ba na ɗariƙa ba ne, to fa ba mai son karatun, ba mai fahimtar karatun sai ɗan wannan ɗariƙar tashi. Don haka dole mu yaƙi wannan tunani, mu yaƙi wannan fikira, mu zanto 'yan uwan juna, a dinga tallan addinin manzon Allah, kyawawan ta'alim na addinin musulunci na Annabi Muhammadu, yaƙar dukkanin wata gurɓatacciyar aƙida da aka sa ta a cikin addinin musulunci ko da aka ɓata annabinmu da ita. Wannan shine abin da yake gabanmu. Wannan kuma shine irin ƙalubalen da yake gabanmu mu al'umman musulmi na duniya baki ɗaya, wanda ya kamata mu waiwaici wannan da idon basira, domin kowa ya ga ta inda zai bayar da gudunmawa wajen cicciɓa da ɗaga alƙadari na wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mai girma, mai daraja, mai ɗaukaka da haske. Wannan shine a taƙaice, insha Allahu ta'ala.
Brilliant. Mun gode maka a Sheikh Yakubu Sahibu Raddi da wannan wato delivery. Na ce wasu gaisuwa da fata alkhairin da kuka mishi da yawa kan WhatsApp number mu, ba za mu yi mu karanta duka mu faɗi mishi ba, da shi dai mu ce yana amsawa. Domin kasan za karanta, ina ga da malam, Allah ya kara ma malam haske, in za a karanta wannan abin kasan an yi dare. Shi sa mun doki wannan saƙon nan duka, mun dunkule duka mun ba Sheikh, yana amsawa, yana godiya. Kuma kamar da muka yi alkawali, Sheikh ya dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawan ga. Akwai wurare bangarori da yawa cikin tambayoyin nan da za mu shiga, amma saboda ƙarancin lokaci ne, mun reserve sauran nan until the next time. Shi mu zo gashi nan, Ustaz Abdul Jalil ya rubuto kan WhatsApp number Qibla FM, wai shi dan Izala ne, amma batun haɗin kai da malam ya yi gaskiya ne, yana da muhimmanci. Ya kuma ya emphasize, ya ce gashi na abin da ake yi daga Palestine, sha'anin musulmai ne baki dai, ba na ƙungiya ba. To ka gani, wannan magana gaskiya ne. In aka rarrabuwan yayi yawa, wani abu ya samu al'umma, she aka gana jin jiki yadda za a kawo mutane together a yi abin tare, shi ya zama aiki. Shi yasa ya kamata rarrabuwan nan gaskiya Allah ya kawo maganin rarrabuwan, ya yi yawa ƙwarai. Sheikh Sahibu Raddi, ina son ka doki minti 1 ka yi ma al'umma maganan ka ta ƙarshe kafin mu sallama da mutan duniya, mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawa. Na'am Sheikh, bismillah.
To alhamdulillah, ai duk na gama bayanai na, illa ina godiya ga ɗaukacin al'umma baki ɗaya waɗanda suka bayar da dukiyarsu da lokacinsu, tunda sun sa data kuma sun ba da lokacinsu domin saurarar wannan program ɗin. Allah ta'ala saka musu alkhairi. Masu fatan alkhairi duka a ko'ina suke a sassan duniya, muna yi musu fata na alkhairi kamar yadda mu ma suka yi mana fata na alkhairi.
Wanda ba su fahimce mu ba ma muna fatan su fahimce mu. Ga kuma wanda ma bawan Allah da muke da saɓanin fahimta da shi, misali kaga yana ɓangaren salafiya, amma da ke magana ce ta gaskiya, shi ma ya yi na'am da ita kuma ya goyi bayanta. Kuma abin da muke buƙata kenan gaba ɗaya, mu ji cewa mu musulmai ne, 'yan uwan juna ne. Allah ta'ala taimake mu. Wannan shine abin da zan faɗa. Allah ƙarfafe mu, ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai baki ɗaya, ya karya kafirci da kafirai, albarkacin shugaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, mun gode maka a Sheikh Yakubu Sahibu Raddi. Shi ke na ya zo join up with us on Qibla FM, ya amsa muna tambayoyi, ya kawo bayanat. Bayanat, ya yi bayani. Wai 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 wai, sunan shi ma da kaji sunan Sheikh Yakubu Sahibu Raddi, sauran ba shi na yi magana ba. Allah saka mishi da alkhairi. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ina hope dukan ku have a good night. Ina ce muku salam.